Kalaman ministan wutar lantarkin na Najeriya dai a iya cewa ya yi wa al'ummar ƙasar famu game da batun ƙarin kuɗin wutar da aka yi a baya-bayan nan. Mafiya yawan al'ummar ƙasar dai na ganin batun a matsayin abin da ke ƙara nuna rashin tausayin talakawa ƙarara a zukatan shugabannin ƙasar.
To a maimakon a lallashe mu a wani ɓangaren, sai kuma aka ƙara dai ƙara mana wata azabar. Shin wannan ƙarin kuɗin wutar lantarki, shin idan an ƙara ita ma wutar lantarkin za ta ƙaru ne?
Ƙarin ba shi ya fi yi wa mutane ciwo a rai ba fiye da yawan ɗauki da ake yi.
Masu fafutuka dai na ganin wannan gazawar gwamnatin Najeriya ce da ke ikirarin kawo sauyi ga malam talaka. Kwamadat Bello Basi Fagge ɗan gwagwarmaya ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya.
Yau TCN za ta iya gaya maka cewa ta yi transmitting abin da disco ɗin nan sun gaza karɓa. Kuma ana ganin disco ɗin nan suna zuwa suna tare gidajen mutane akan cewa sai an biya su kuɗin wutar lantarki, kuma babu wutar lantarki ɗin nan. Kuma regulatory bodies ɗin NERC waɗanda ya kamata a ce sun yi wani abu akai ba sa komai akai. Saboda haka magana ce ta shugabanci. Ana amfani da matsalar wutar lantarki da matsalar man fetur, duk da kasancewar arzikin Najeriya ne. Ba dalilin da zai sa a ce wutar lantarki ta tsada a Najeriya. Duk wani source da kasan ana samun wutar lantarki a duniya, Najeriya tana da shi.
Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar ƙasar ke kukan cewa suna ci gaba da ɗanɗana kudarsu sakamakon ƙarancin man fetur da kuma tsadarsa, baya ga hauhawar farashin kayayyaki da ya ci ya cinyewa. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Lagos, RFI.